Ɗan Adam har ma da duk halittu, giwa, fara da ɗan kada.
Ya Rabbi, Ya Rabbi,
Roƙo muke a gunka Ta'ala, sanya mu hau gada.
Ya Rabbi,
Dukkan fitintunu na ƙasar nan kare, cikin gari har daji.
Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zaman kafin ciyaman ne.
Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman. Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman.
Bismillah rabbana Allah mai wa bayin sala haula.
Kaftin Bakoji ne namu.
Allah ke ba mu koyaushe cikin lamarinsa baƙila.
Ciyaman Makban na Kano.
Allah yi dubun salati gun manzo na daga Abdallah.
Bayan ciyaman ɗin ya gudanar da jawabinsa kamar haka, sannan aka samu tambayoyi daga bakin su mahalarta taron waɗanda aka yi wa seminar domin su, wanda suka ba da shawarwarinsu da kuma tambayoyi kamar haka.
Shawara kamar yadda mai girma ciyaman yi mana bayanin dokokin nan, to idan son samu ne dokokin nan a rubuta su a takarda, mu membobi da muke daga local government mu ba da wani abu wanda don ƙarfafa ƙungiya mu mallake shi, zai taimaka wajen tafiyar da duk wannan ƙa'idoji da mai girma ya gabatar mana. Salamu alaikum.
Na local government. To ni abin da zan iya cewa a nan, wannan aiki da aka samu muna godiya, Allah kuma ya ba mu ikon gudanar da shi kamar yadda aka ɗora mana. Kamar yadda mai magana ta farko ike cewa game da wannan dokoki da aka faɗa da za su a daɗa taimakawa a ba mu su a rubucen, daɗa duba su da bibiyan su zai daina taimaka mana wajen gudanar da ayyuka. Kamar kuma abu na gaba da zan faɗa, shugabanni na ƙananan hukumomi su muke tare da su, su ne iyaya tare da mu, mu muke a lunguna da saƙo, muka san matsalolinmu da muke riska namu na Fulani da yaranmu da mu kanmu, da yadda muke gudanar da ayyuka da zamantakewarmu da mutanenmu kamar manoma da sauran abokanan zama. Abinda nake so shugabanni, aiki ne a gaban ku ja. Duk abin da ka san za ka gani ka koma baya ka zura masa ido, to ba shi da amfani. Ka kira duk abokin aiki da za ka kira a gabatar da aiki tare. Na biyu kuma, da Allah mu muke a lunguna, akwai abubuwa da yawa wanda suke a kanmu. Na farko kamar makarantu na Miyetti Allah na 'ya'yan Fulaninmu na waje, gaskiya akwai ƙalubale babba a tare da su. Yawanci mu iyaye muna da ƙarancin sa yara a makaranta. Da dama za ka tare an buɗe makaranta to amma ba a tura yara. In ba tura yara makaranta ba, makaranta an je an tare ba yara, kaga ba za a tsaya gudanar da aiki ba. Yauwa, saboda haka akwai ɗan komawa da muka yi cikin satin nan. Wallahi mun je ɓangaren ilimi sun kira mu, mu Miyetti Allah. An yi zama da mu saboda wannan abun yana damun su. Mun je an bi makarantu, wasu da dama ma a rufe suke, ba a gudanar da aiki, wasu kuma akwai su amma iyaye ba sa tura yara su je a kan kari. Saboda haka wannan mu da muke zaune 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, haƙƙi kuma yana kanmu. A tashi dan Allah a ja kunnen mutanenmu, a faɗakar da su. Yanzu mun samu damar da za mu tashi mu faɗakar yadda za a yi. Da kana zaune a gida kai kaɗai, ba wanda ya san me kake yi, bai manufanka. To da Allah mu haɗa kai, mu tashi tsaye, sai mun tashi tsaye fa aiki zai ci gaba. Kamar ayyuka da suka taso a baya na shugabanci na Miyetti Allah, in fa muka zauna shiru ba ma gudanar da komai, to haka za mu zauna. Akwai abubuwan da ya kamata mu yi. In mun koma akwai ci gaba da zaka ga an kawo. Misali mu Fulani an ban mu baya. Gwamnati da ta wuce akwai lokacin da mu a gaban mu aka zo aka rufa kamar tallafin dabbobi da suka shafi ɓangaren gwamnati ta riba. A mu Fulani, ni dai a gabana ba ɗan Fulani ɗaya da naga an ba. Mutane su aka ba 'yan siyasa, wanda zaka ga wani ma wallahi bai san yadda za a gudanar da kiwon ba, amma shi aka kira madadin Fulani ya karɓi kiwo. To mu tashi dai dan Allah, irin wannan abubuwan da suke tahowa, mu din a nan mu taho mu kawo kukanmu ga gwamnatin jiha, su za su duba su ga cewa mu ma fa ga amfanin mu a ƙananan hukumomi, ko ba haka ba ne ba? A dubo jama'an mu, a kira su don a rinƙa sa su a wannan abubuwa. Jama'a, salamu alaikum. Allah ya taimaka.
Ni ce Balaraba Zurgu a Local Government Rano. Amma Umar leader ce ta Local Government Rano. Ina farin ciki wannan taron da aka yi na ƙungiyar Miyetti Allah. Dama mu a lungu muke, 'ya'yanmu haka suka zauna ba makaranta, babu komai, sai dai wahalar da suke sha.
Kawai sai dai yaro ije yi wasa nan, ije nan, ije nan, ba amfani. Ka nuna yaro tarbiyya, ka nuna yaro tarbiyya, to ba makaranta ina zai riƙe? To shi ne gaba ɗaya ba mu da makaranta a lungu. To shi ne ni kuma wannan ƙungiyar da aka kawo ni ta ƙungiyar Miyetti Allah, na yi farin ciki wanda ya ƙirƙiro ta, na yi farin cikin ta. In Allah ya yarda a tallafi shugabanninmu na mazaɓu su yi mana dan Allah dan annabi, su duba mu, su je su duba mu, su ga inda gurin kiwo ma ba mu da shi gaba ɗaya a lungu. Ga hina, assalamu alaikum.
Suna Alhaji Lawan, ƙaramar hukuma Makoda. Masha Allah. Ni mataimakin chairman. Masha Allah, chairman, mun ji daɗi marra da maganar da kai mana. Alhamdulillah, sai mi godo Allah, mi waylite Fulfulde fa. Ko ba gaskiya ba? Gaba ɗaya ɗo en Fulɓe. Masha Allah, waɗi taro ɗo Fulfulde. To amma mi waɗa farin ciki e samu o tagu eftuɗen dow ɗum fiyani. Mo hawti en, yi kawten ko'e. Kuma domin Allah, domin Annabi, Fulfulde nde ɓuntanataama fa. En natti goɗɗum haali. Ɗum en ngala makiyaya, jungol men kenan. En makaranta men en kottantake. Komai en njahi wala ko kon fahimta. Domin Allah. Chairman, kana ji da Fulatanci?
Ibrahim Ɗan Kawu, chairman na yankin ƙaramar hukuma Albasu. Kamar yadda mai girma ya faɗa, mun ji daɗi kuma mun gode. Amma a yankunan mu tsakanin da Allah ana cin zarafin Fulani ba kaɗan ba. Saboda haka da aka kawo wannan magana, to mun ji daɗi. Saboda sakamako wani ko mai unguwa ko wani mai ci a baya, wani mai gona ma mai manomi ya ci kekwa, ya ci burtali, je ba shi 2000 ko 5000, ce je ka noma. To in Allah ya yarda yanzu wannan mai girma shugabanmu yanzu za mu ba shi haɗin kai, za mu taimaka mar wannan abun babu shi yanzu. Za mu fitar da shi kunya a 44 local government da izinin Allah. A ce a ɗauko wani abu ko wani digaci ko wani abu, duka duk akwai abun a wajejenmu, dama kaɗan muke jira. Kuma in Allah ya yarda yanzu za mu fito mu nuna musu mu ne yanzu ba fa su ba ne. Kuma da izinin Allah ko a ganin a wayoyi a me za a mai girma zai ga abun da za mu aikata da izinin Allah, kuma shi da kanshi zai kira mu ya gode mana. Taimaka mana a ƙarƙashin abun da ya riƙe yanzu da izinin Allah.
Yakubu Isa Garo. Ni tambaya zan yi. Da girma chairman ya yi jawabin aikin zonal chairman, ya bani aikin zonal secretary, ya bani zonal youth leaders matasa, ya zo ya magana women leader. Yanzu an faɗa aikin kuma yanzu mun caretaker committee da aka naɗa na ƙananan hukumomi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, mai magana Sha'ibu Ali Allah San, Warawa Local Government. Tsohon ciyaman na Miyetti Allah na ƙaramar hukumar Warawa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ni na yi ciyaman da Alhaji Musa, na zo na yi da Usaini Ganduje. Falillahi hamdu, yanzu Allah ya kawo ni ga wannan captain. Na ga takunsa ba irin nasu ba ne. Alhamdulillahi, abubuwa za su tafi daidai. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga Annabi. Duk wani cece kuce da ake a Warawa, zance menene, waye yayi kaza, waye yayi kaza, ni na ki cika, an kawo siyasa ta kawo ni shugabanci. Miyetti Allah ko ƙungiya gaba ɗaya ma aikin ne sa kai na ga zan yi. Idan nace na ajiye, na ajiye. To Allah ya taimake mu, shugabanci dama ba wannan ne farko ba. Ni a yanzu haka ni ne mai unguwar unguwarmu. Komai muke da digaci ɗaya. Ita ƙungiya na san ba yadda za ta rayu babu sarautar gargajiya, babu mai unguwa, babu digaci. In an ɗauko ma na san rusasshiya ce. Idan ka zo ka ce kana kaza, kana kaza, kallon ka ake. To amma tunda mun amsa yi za mu yi, ba fasa yi za mu yi ba. A kwantar da hankali. Duk abin da wani zai zo ya ce da kai ciyama, idan ba mun zo mun ce da kai kaza ba, do Allah do Annabi, jita jita ba ta yi. Ko a kawo maka a rubuce, ko mutum ya zo baka da baka ya gaya maka kai ka rubuta. Wannan shine sahihin labari, ba wane ya zo ya ce kaza, wane ya zo ya ce kaza ba. Mu ɗan Miyetti Allah, Muna wa Allah godiya, mu gode wa Allah da Allah ya ba mu wannan shugaba. Ko jiya na ji shi a rediyo. To ka samu shugaban da duk wayansu matsaloli nan ba wai na ƙungiyar kawai ba, za ka ji shi yana kaiwa yana kawowa, bare kuma a zo kan taka. To da Allah da Annabi, da wannan zan ce alhamdulillah, alhamdulillah da na tsinci kaina ban zo taro nan ba, ka aike min da takarda ka bani na amsa. Duk mutumin da ya ce ina zo mu tafi, ni kuma na ce gani na zo za mu tafi.
Tsohon sakatare na local government, yanzu kuma mataimakin treasurer na jiha. Na ji daɗin wannan taro ƙwarai da gaske, kuma da Allah duk wanda zai magana, kamar yadda chairman yake gonin, kada ya maimaita abin da wani ya faɗa. Abin da nake so, wannan 'yan kwamitin riko ba 'yan a mutu ko a yi rai ba ne ba. Ina so da Allah in wayar muku da kai cewar duk abin da kaga an cimma burinsa ko kuma an cimma gaci, to dole fa sai da haƙuri, sai da hikima, sai kuma a sa ilimi a ciki. Kada ku je don Allah ku ringa rigima da hukumomi, kada ku ringa rigima da mutane kawai ku ce a'a yanzu ku ne 'yan kwamitin Miyetti Allah, ku kaɗa wanda ba kwa so kuma ku ja wanda kuke so. Lallai lallai ku haɗa kai da ƙananan hukumomi, ku je ku yi magana mai daɗi, ku yi sa hikima da ilimi wanda zai sa a fahimce ku, wanda kuma za ku zo ku yi aiki tare. A wannan gaba ina ba da shawara cewar kamar Kano South, Kano North da Kano Central, kamar yadda na baya ya faɗa cewar mu san kanmu, mu san kanmu in the sense that ƙarƙashin wannan ƙunshi na kwamitin riko da kuma wannan zonal coordinators da matasa da waye da sauransu, kudu su haɗa meeting tsakaninsu su san junansu, sannan kuma arewa mu ma mu haɗa kai mu san junanmu gaba ɗaya mu mai aiki tare. Abin da ya sa na ce haka, idan wannan ɓangare suna aiki daban, waɗancan ba su sani ba, sai an samu ɓaraka. Amma ya kasance duk wani decision da aka ɗauka, wani hukunci da aka ɗauka, da yawun kowa da kowa. Kano Central dukkansu sun san junansu, Kano ta Kudu, Kano ta Arewa.
Da aka yi don ƙara haɗa danƙon zumunci a wannan ƙungiya tamu ta Miyetti Allah. Ba don komai ba, magana ta gaskiya, a yanzu na ga Allah ya sada mu da jajirtaccen shugaba da na ga lallai wannan abin za a yi shi kuma insha Allah za mu cimma nasara. A ni kira da zan yi, zan yi maganganu ne guda uku, amma ɗaya na ji wani shugabanmu ya yi ya bi ta kanta. Gaskiya alhamdulillahi, magana ta gaskiya, ita wannan ƙungiya dole kamar yadda aka faɗa, ya mai girma ciyaman, sai an nemi haɗin kan shugabannin ƙananan hukumomi. Magana ta Allah, domin aikin ba zai yiwu ba dole sai an samu haɗin kansu. To mu a nan layin alhamdulillahi zan gaya ma kowa cewa mu alhamdulillah a nan gurin mun ciri tuta, domin mu ne mutanen da sai da muka san duk yadda muka yi a bayan ba da sunanmu da aka yi na kwamitin riko, muka yi iya hidimomin da muka yi, muka zo da shugaban ƙaramar hukumar mu nan, shine shugaban ƙaramar hukumar Warawa lokacin da aka yi wancan taron. Alhamdulillah, a nan gaskiya mu ne kan mun samu haɗin kan mai girma shugaban ƙaramar hukuma. Sannan ina yin kira ga mai girma ciyaman. Mai girma ciyaman, kamar yadda ka faɗa cewa akwai nauyi a kanmu, to ya mai girma ciyaman, kai ma akwai nauyi a kanka, nauye-nauye da yawa, domin duk wani haƙƙi yau na Bafulatani da yake wannan jiha tamu ta Kano, to yana nan a rataye a wuyanmu, a wuyanka kuma gaba ɗaya. Saboda magana ta Allah, babu wani, kamar yadda mai faɗa yake magana cewa yana da kyau a riƙa gabatar da abubuwa na ci gaba a harkar mu ta Fulani. To wannan abun ba zai yiwu ba dole sai da ilimi. Magana ta Allah, mu a tamu ƙungiyar mun yi ƙoƙari, ƙaramar hukumar mu ta Warawa, ni da kaina na zaga na tabbatar da makarantunmu na 'ya'yan Fulani. A yanzu muna da nomadic guda tara a ƙaramar hukumar mu ta Warawa. A cikin guda tara nan, ina jin guda uku ne kawai suke da gini. Duka wa'yansu a gindin bishiya ake, wasu kuma suna yin aro ne, ana yin shifting a makarantun Islamiyya. To gaskiya ina kira ga 'yan uwa, 'yan wannan ƙungiya, da Allah a yi ƙoƙari, ba iya nauyin harkar gurin kiwo Allah ya ɗora mana ba, nauyin 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da ƙannunmu. To babu yadda za a yi ko ina ya ci gaba in har ba a ilimi.
Saboda haka da Allah mu yi ƙoƙari mu riƙa sa 'ya'yanmu a makaranta, kuma muna ƙoƙari muna bibiya suna zuwa makaranta ɗin. Wassalam.
Sun kakkafa mu. Mu ciyaman yanzu mun ga aikinka yanzu, insha Allah gaba da ba ciyaman, Allah saka ma da alheri, domin awakin mata mu an ce mu daure su rani ba damina ba, ana ba za a yi doya ba za a shinge ba. Ciyaman ya je ya hana wannan abu. Allah saka maka da alheri, Allah biya ka, Allah saka da alheri.
Ngare Fulɓe e Hausa, tunda en woɗɓe lanyol men, e ɗo wayla ganyaɓe men e yiɗ hendita en dey ɓe ngiɗ hawruki en kaɓen, ngare kakkilenen fa.
Da sunan sarkin da bai da ɗa ba shi da mata, marinjayi wahidun guda mun ka kaɗaita, buwayayye wanda shi kaɗai ne muka bauta, muna tuba zuljalali yayi mana cuta, ka kama muna rabbana mu zan masu nagarta.
E laamiɗo ceniɗo Allah kuɗɗaymi gimol am, in an tan torotomi ɓernde am yeyno atal am, to tokkaymi e yimre am nde hawtoyki lanyol am, e fuu Hausa e Fulɓe men ɓe laato.